Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha, Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba, kada ku mance da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Makauniyar Hanya, Makauniyar Ƙaddara, kashi na 10. Alhaji da ke duban su ya ce, "Lafiya kuwa na ga tana kuka?" Lafiya ƙalau wallahi, daga tambaya fa shine sai kukan nan. Gani ne ya kamata mu san matsalar ta baro ta daga gida. Idan ya dace mu nema mijinta, sai mu neme ta kuma. Murmushi Alhaji yana zama a kujera cike da nazarin Zinira ce, "Ina ga ba ta wannan hanyar ya kamata mu sani ba Hauwa'u. Ki bar ta kawai ta huta, don yanzu farin ciki da kulawar mu tafi buƙata. Sauran magana idan na dawo za mu yi ni da ke." Bai jira amsar Maman Sadiq ba, ya mai da dubansa ga Zinira da ke kuka har yanzu. "Diyata, kin ga, share hawayenki, kin ji? Ba na son na sake ganin kin yi kuka a gidan nan, dan Allah. Ki fahimci mamanki kuma. Ba ta miki wannan tambayar ba ne don ta kuntata ki. Wannan shine halin girma da ya kamata kowace uwa ta nuna ga matsala irin wannan. Ina fatan kin fahimce ni." Kai Zinira ta ɗaga masa alamar ya ce, "Alhamdulillah, to share hawayenki, kin ji? Ki kuma saki ranki a gidan nan don baki da maraba da sauran yaran gidan nan. Allah ya yi miki albarka ya sauke ku lafiya. Me yake so na siyo miki idan zan dawo?" Ƙasa Zanira ta ƙara yi da kanta cike da girmamawa da ƙaunar wannan bawan Allah. Shi ma sai ya miƙe yana murmushi. "Shikenan, tunda kin kasa faɗa, kafin daina taso ki faɗa wa mamanki, sai ta kira ni a saya miki ko me kike so ɗin." "Nagode Abba, Allah ya tsare ya bada sa'a." Murmushi ya sake yi cike da jin son yarinyar a ransa, ya amsa idonsa akan matarsa. Tun daga wannan ranar babu wanda ya sake wa Zanira magana akan sanin uban cikin jikinta da dalilin barowarta gida. Sai ma kulawa ta musamman da maman Sadiq, Abba, Maman Halima suka sake ninka mata. Ko yaya aka ganta a damuwa sai an bi ba'asinta domin son kauda mata, duk da Maman Sadiq na kawaici a kanta, cikin hikima take jan abarta a jiki idan sun shige ɗaki. Hakan yasa shakuwa mai ƙarfi ke sake shiga tsakaninsu. Tana sake sakin jikinta sosai, kuma haka ma ƙannenta, idan ka gansu sai ka ɗauka dama can tare suka tashi. A wajen 'ya'yan Maman Sakina, Saude ne kaɗai Zinira ba ta jin daɗi da ita kanta Saudan, don ko ranar girkinta bacin Maman Sarki na kai zuciya nesa da sun dinga tafka rigima akan abincin da ake zuba ma Zinira ɗin, amma sai ba ta cewa komai, ta bar ta da halinta. Ta dai gargaɗi Zinira ɗin akan ko da wasa kar ta shiga hurumin Maman Sakina da 'ya'yanta in har ya wuce gaisuwa da girmamawa, sannan duk wanda zai saka ta aiki a gidan ta masa in dai ya girme ta. Da yake Zinira ɗin ma ba mai kwaramiya ba ce, sai ta bi huɗubar mahaifiyarta aka zauna lafiya, don duk da cikin da ke tare da ita, daga dara Maman Sakina ke saka ta aiki a gidan. Ita ko babu musu take yi ko da bata jin daɗin jikinta. Sai ma idan Maman Halima ta ga abin yayi yawa ne takan yi magana ko ta hana Zinira ɗin. Haka yakan saka Maman Sakina ta masifa a gidan da gori, tana kiran Zinira da suna agola kin fi masu gida. Maman Sadiq bata taɓa tankawa ba, ba kuma ta taɓa gaya ma mai gidan ba, ta kuma roƙi Maman Halima akan kar ta faɗa ita ma, don ta san duk da iya zaman Zinira a gidan na ɗan lokaci ne kafin ta koma gidan mijinta. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗawa, Zinira na rainon cikinta da ke bata wahala, don bata taɓa ƙulla kwana 2 babu ciwo, sai dai yanda cikin ya fito ɗas a jikinta ba ƙaramin kyau ya sa ta yi ba. Ganin tana samun kulawa sosai yanzu, don hatta da zuwanta asibiti Naziru ke zuwa ya kai ta kamar yadda Khalifa ya bar masa Sallahu. A ranar farko da suka fara komawa asibitin domin ganin ita Zinira, ta samu damar ƙare masa kallon tsaf bayan ta karanta sunan asibitin tun daga waje. Shira Hospital. Sosai take jinjina ƙoƙarin maginin wannan asibitin don yayi kyau sosai, kuma an zuba masa kayan aiki ba na ƙaramin kuɗi ba. Ga likitoci ƙwararru da ba sa wasa da aikinsu, kuma babu wulaƙanci. Sai dai abin da ke matuƙar bata mamaki yadda asibitin yayi matuƙar haɗuwa. Zaka ɗauka sai wane da wane ne masu iya shigarsa neman lafiya, amma sai ka shigo ciki kai gamo da masu ƙaramin ƙarfi bila adadin suna amsar magani hankalinsu kwance. Samun damar ganin likita akan lokaci ne ya katse mata dukkanin tunaninta, sai dai yadda aka karɓe su ne ya sake bata mamaki, amma jin zancen Khalifa a bakin likitan kuma sai ta fahimci a dalilin shi ne ake mata wannan tattalin da kulawar. An bata magungunan da suka dace da ita tare da sake gargaɗinta akan daina duk wani aiki, don cikin jikin nata yana buƙatar hakan saboda 'yar matsalar da suka hanga tattare da shi. Ƙuruciya ta sa bata ko damu ba suka dawo gida, sai dai bayanin da Naziru ya yi na maganar kula da hutun nata a gaban yayansa da bai kai ga fita ba ya sa Abba gargaɗin kowa na gidan akan ya sa ido kar Zinira ta sake wani aiki. Baki Maman Sakina ta taɓe cikin ƙunƙuni take faɗin, "Wa ya ga agola kin fi 'ya'yan gida?" Babu wanda ya tanka sai shi Alhajin ne ya dube ta rai ɓace. "Saude, me kike faɗa?"
A zabure ta miƙe tana yarfar da hannaye da tafa su. A'a, kaga Alhaji, ban ce komai ba ni kam. Kar kuma a buga min gangar ɗan baza kuɗa babu gaira babu sabar. Daga haka ta bar wajen fu kwafaye kawai ba tare da ya ce komai ba. Tun daga wannan zuwan sai ya zama Naziru kan zo ya kai ta asibitin ganin likita kamar yadda aka rubuta musu. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, sai ga cikin Zinira ya shiga watanni na 8. Zuwa yanzu ta saki jikinta sosai a gidan, musamman ma da mahaifiyarta da ƙannenta da ke faɗaɗa farin cikinta a koda yaushe. Idan ka ganta ba za ka taɓa ɗauka ita ba ce. Bakinta ya buɗe sosai, alamar dama ta rashin samun 'yancin kai ke sa ta zama mai sanyi. Ita kanta maman Sadiq har mamaki take a ranta, dama Zinira na da surutu haka. Ta tabbatar nan gaba idan ta sake warwarewa sai ta fi ma haka kauɗi. Dan ma lalurar cikin kan ɗan taƙaita mata wasu abubuwa. Duk da waɗannan sauye-sauye da Zinira ta samu a rayuwarta, hakan bai sa ta manta da Khalifa a ranta ba. Ko da yaushe yana nan maƙale a ranta, wani lokacin har mafarkinsa take yi. Ko ta zauna zugum tana tunanin yaushe ne zai sake dawowa gare ta ne, ko don ta masa godiya akan ɗawainiyar da ya yi da ita. Idan kuma Naziru ya zo gidan, har Allah Allah take ta ji ya ce Khalifa na gaishe ta, dan yana kiransa lokaci-lokaci idan ya samu dama, sai dai bai taɓa cewa a haɗa su ba, dan shi duk zatonsa tana da aure ne. Yau ma kamar kullum suna baje a falon mamansu suna cin gyaɗa dafaffe da Zinira ta ƙwallafa rai sai da aka sayo aka dafa mata. Kallo suke suna kwasar dariya. Maman Sadiq da ke ciki tana shirin tafiya sashen Alhaji ta fito falon da kwalliyarta. Kallon yadda suke cikin nishaɗi ta yi daɗi da farin ciki na ratsa ranta ita ma. Ta ɗauki tiran da ta shirya abincin Alhajin tana faɗin, Zinira, tashi ki tura muku ƙofar, ni zan je na kai ma abban ku abinci. Idan kun ji barci kafin na dawo ki musu Aliyu addu'a, kar su kwanta babu addu'a. Wannan sarkin fitsarin Abdul, ki tabbatar ledar katifar bata zame ba a inda zai kwanta. Ga kuma magungunan ki nan, ki sha ke ma kafin ki kwanta. To mama, sai kin dawo, ta faɗa fuskar ta washe da murmushi. Su ma sauran yaran duk aka dawo lafiyar suka yi mata. Duk a dawo lafiyar suka yi mata. Ta ɗauki tiran ta fice, yayin da Zinnira ta saka Sadiq zuwa ya tura ƙofar suka ci gaba da kallon su. A can ɓangaren maman Sadiq ko bayan Alhaji ya ci abincinsa ya ƙoshi take duban sa da damuwa. Yayi, dan Allah kar ka ce na takura, ba ka ganin ko ya dace mijin yarinyar nan ya san wani abu game da ita? Murmushi Alhaji yayi na manya, ya gyara zamansa da cewa, i kina kan gaskiyar ki Hawwa'u, ni ma ba wai hakan baya raina ba ne, dama ina son dai ta gama sakin jikinta ne sosai ta manta da duk wani ɓacin ran da ya baro ta daga gidan. Sannan a yanda kuma nake tunani ba ta wajenta ya kamata mu ji komai ba, ni ne zan shirya da kaina na je danya ɗin domin ganawa da baban nata da mijinta. Kin ga idan mun samu bakin zaren sai mu yanke hukuncin da ya dace, dan in dai ba rabuwa ta da mijin nata ba to fa sai dai ya san mai yiwuwa. Murmushi kawai ta ɗanyi. To duk hukuncin da ka yanke ai shine daidai yaya. Allah ya mana jagora, amin, ya faɗa yana mai jin daɗi a ransa na yanda duk ta sakar masa ragamar rayuwarta ba tare da jin ko ɗar ba gare sa. Bayan sati ɗaya da yin wannan magana, Alhaji ya shirya zuwa kusa da ƙauyen Danya ba tare da sanin Zinira ba, kasancewa a ranar ya je dawo kuma bata san komai a kai ba tunda ta san yana fita kasuwa dama. Abinda dai kawai ta fahimta, ranar mamansu ta kwana cikin wani irin yanayi na tsantsar baƙin ciki, dan har ta kai washe gari ma sai da aka kwantar da ita asibiti. Kwananta ɗaya aka sallamo ta ta dawo gida. Zinira ta shiga damuwa da ganin yanayin na mamansu da ya kai ta ga kwanciya asibitin, amma sai rashin wayo ya hana ta tambaya ko da suka dawo. Kallo ɗaya zaka mata ita ma dai ka fahimci tana cikin damuwa. Kusan kwanaki 10 tana ganin maman tasu a wannan bahagon yanayin kafin kuma ta ga ta warware ta ci gaba da harkokinta a gidan cike da ƙarfin hali. Abin da Zinira bata sani ba shine mummunan labarin da Alhaji ya je samo a garin su ne ya kai ga mahaifiyarta kwantawa asibiti saboda motsawar hawan jininta. Sai dai kamar yadda Alhaji ya gargaɗe ta yin gum da bakinta kar Zinira da abokan zamanta su san wani abu game da cikin Zinira ɗin, ya sa ta shanye komai a rai ta fallala wa Ubangiji ikonsa da amsar ƙaddara, musamman da ya kasance duk wanda Alhaji ya jiyo labarin cikin Zinira a bakinsa sai da ya yabi kyakkyawan halayyarta da wahalar da ta dinga sha ga matar ubanta, har ma ta kai wasu na ganin inna ce silar komai akan cikin na Zinira. Hakan ya ɗan sake girmama dangantakarta ta shanye komai, ko a fuska ba su taɓa nuna Zinira sun san komai daga ita har Alhaji. Matan gidan kuma sun sanar masu cewa ashe mijin Zinira ɗin ne ya mutu kawai. Ruɗanin rasuwan ne ya sa ta baro gida cikin gushewar hankali. Maman Halima ta tausaya mata, Mama Sakina kuwa ko a jikinta, sai ma ƙorafi da ta dinga yi akan kenan an ƙara ma mijin nasu nauyi, tunda dai nan Zinira ta ci gaba da zama ita da abin da za ta haifa. Babu wanda ya bi ta kanta, don idan da sabo kowa ya riga da ya saba da halinta a gidan ai. Ziniran Ta ci gaba da renon cikinta a ɗan tsakanin nan cikin rashin jin daɗin jiki, don tun da ya shiga wata na 9 komai ya sake mata wahala, har ma ta kai ran da suka koma asibiti dole dakto ɗin ya riƙe ta akan za ta ci gaba da zama a nan har sai ta haihu. Hakan bai ma Zinniran daɗi ba, amma yaya za ta yi tunda an ce wannan ne samun sauƙi a gare ta? Yanzu ma dai maman Halima ce tare da ita, sai mamanta da kan zo duk bayan kwana 2 ta amshe ta, ita kuma ta je gida ta huta. Abba kan babu fashi, kullum sai ya zo safe da dare duba ta, ko a fuska bai taɓa nuna ƙyamar cikin jikinta ba, balle bakinsa ya suɓuta wajen faɗa ma matansa dalilin samuwarsa. A ran da ta cika kwana 9 a asibiti ne da Naziru ya zo duba ta yake faɗa mata kwana 2 baya jin Khalifa kwata-kwata, ya yi ƙuru ya gwada kiransa ranar kuma bata shiga ba, ya tura masa saƙo babu reply har yanzu. Murmushi kawai Zinnira ta yi na ƙarfin hali ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya sa shi ma bai sake cewa komai ba akan batun. Washe gari da ta cika kwana 10 cif a asibitin, jikinta ya kwaɓe, ta fara zubar jini, bleeding. Hankalin likitocin ya tashi, har ma da su maman Sadiq, don sun fahimci naƙuda ce ta zo mata a bahagon yanayi. Tun suna ganin za ta iya haihuwa da kanta har al'amarin ya so yin tsamari, suka yanke shawarar mata CS kawai. Babu wani ja'in ja, Abba ya saka hannu matsayinsa na uba gare ta. Daga haka suka shiga da ita ɗakin tiyata, su kuma suka koma gefe suna mata addu'ar rabuwa lafiya da abin da ke cikin nata. Awa kusan 3 Dr. Mansura ta fito fuskarta da murmushi, duk miƙewa suka yi suna mai sauke ajiyar zuciya ganin ta a yanayi mai daɗi. Ta sake faɗaɗa murmushin da faɗin, "Alhamdulillah, an ciro baby boy kyakkyawan gaske mai kuma lafiya insha Allah." Ba su gaza wajen ambaton alhamdulillah ɗin ba su ma, don sun yi imani akan duk abin da kaga Ubangiji ya jarabce ka da samu ta hanyar da kai baka buƙatar sa, ya fi ka sanin dalilin yin haka. Ba su isa canja ƙaddarar Zinnira ba, komai son hakan da za su yi, sai dai su taya ta da addu'ar Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, duk da har cikin ransu suna tsananin tausayin uwar da ɗan. Abba ne ya ce, "Yaya jikin ita Zinira ɗin kuma?" "Alhamdulillahi Alhaji, ita ma dai insha Allah komai zai daidaita zuwa nan gaba kaɗan. Ku yi haƙuri, sai zuwa anjima za ku samu ganin su koma da safe." Godiya suka yi mata ta wuce, su kuma suka koma suka zauna, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Kamar yadda likita Mansura ta faɗa, ba su samu ganin Zinira ba a ranar dai kam, sai dai zuwa yamma an fiddo musu da jariri ƙaton gaske kuma kyakkyawa kamar yadda Dr. Mansura ta faɗa ɗazun. Abba ne ya fara amsarsa yana mai yin godiya ga Allah tare da jin tausayin yaron da bai san wane ne shi ba. Bayan ya masa addu'a ya miƙa ma maman Halima da ke ta faman washe baki, ta ce, "Masha Allahu, mijin nawa kam daidai ne, Allah ya raya kai albarkaci rayuwarka, ya ji kan mahaifinka kaji." Da amin suka amsa kamin ta miƙa ma maman Sadiq da ke kukan zuci. Bata musa ba ta amsa ita ma ranta fal tausayin yaron da bai ji ba bai gani ba. Ta ƙura masa idanu na tsawon lokaci, zuciyarta na suya akan samuwarsa ta hanyar da ba ita suka yi fata ba, sai dai a gefen zuciyarta na gargaɗinta da ambaton alhamdulillah, don babu mai Ubangiji dole akan abin da ya so, babu kuma mai saka shi saɓanin haka. Ita ma dai addu'ar ta masa tamkar kowa ta sake miƙa ma maman Halima da ke kusa da ita, ita kuma ta miƙa ma matar Naziru. Bayan sun gama ganin sa da masa addu'a, Nurse Salima ta zo ta amshe sa tana faɗin, "To waye zai zauna a wajenta? Dan an kai ta ɗakin hutu yanzu haka, sai dai likita ta ce wadda za ta zauna da ita kawai za a kai, sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za ku ganta." Dukansu sun gamsu da hakan. Kafin ma kowa ya magana, maman Halima ta ce, "Ai ba ma sai an jazance ba, ita ce za ta ci gaba da zama da ɗiyarta." Wannan karamcin na maman Halima ke sa maman Sadiq jin daɗi sosai da sake ganin girmanta da kimarta a koda yaushe, don mace ce da ta cancanci girmamawa ko don kyawawan halayenta. Sallama ta masu ta bayan Nurse Salima, su ma suka fito domin komawa gida. Ko da suka shigo gidan, maman Sakina bata ko leƙo ba balle ta tambaye su yaya jikin Zinira ɗin, tunda bata bi su asibitin ba. Duk da kuwa sanda matar Nasiru ta zo ta sanar musu ruɗewar jikin Zinira ɗin, ita ma tana zaune a tsakar gida, amma ta ƙi bin maman Sadiq. Bayan tafiyar ta kuma bata kira waya ta ji halin da ake ciki ba. Gashi yanzu sun dawo bata leƙo ta jin ba kuma. Hakan bai dami maman Sadiq ba, dan halin da take ciki ya wuce na matsalar Saude a yanzu. Tana shiga ɗaki fashewa ta da kuka kamar Alhaji ya san za a yi haka biyo bayan ta kuwa. Ganin ta tsaye gaban miro kanta a ƙasa tana shishshekar kuka ya sa shi ƙarasowa cikin ɗakin sosai. "Haba Hauwa'u, menene kuma abin kuka a nan dan Allah? Kenan ba za ki iya karɓar ƙaddara ba? Ki tuna Ubangiji ya fi mu sanin abin da ke a ɓoye. Sannan yarinyar nan mutane da yawa sun shaide ta akan ba yarinyar banza ba ce, kowa na kyautata mata zaton cewar tsautsayi ne kawai da ƙaddara da babu wanda ya isa ya kankare su a rayuwarta. A gani na yanzu kamata ya mu sake nutsuwa da janta a jiki wajen samun gaskiyar zance game da samuwar cikin, dan a yanda na fahimci zantukan jama'a a yanda ta je kwana da kwanaki ba a sani ba a can.
Ko ma menene ya faru, ina son ki kwantar da hankalinki, ki karɓi komai a matsayin ƙaddara da jarabawa. Kar ki bari yarinyar nan ko wani a gidan nan ya san gaskiyar zance game da yaron nan saboda gudun matsala, ko kuma ita mu saka ta a wani halin da har za ta iya tunanin sake sulalewa ta gudu daga nan kamar yadda ta baro ta. Cike da gamsuwa da bayanin mijin nata ta share hawayenta. Na gode yaya, na gode sosai da rufe asirina da na yarinyar nan. Lalle kai ɗin masoyi ne na gaskiya, abin alfaharin kowace mace. Insha Allah zan yi kamar yadda kace, sai dai ka taya ni addu'ar jure wannan al'amari. Insha Allahu zan taya ki Hauwa'u, ke ma kuma ki sa a ranki zaki iya ɗaukar komai kamar yadda kika ɗauki na baya da suka shuɗe. Kuma in Allah ya yarda, in har yarinyar nan ba ta da haƙƙi, duk inda uban yaron nan yake sai ya bayyana kansa wata rana. Allah kuma zai wanke ta ga idon kowa da izininsa. Allah ya tabbatar da hakan yaya, amin, ya amsa yana juyawa ya fita. Ita ma sai ta sake share hawayen da ke sake zubo mata, zuwa ta leƙa yaranta ta ga har sun kwanta. Dama ta san Sadiq akwai ƙoƙarin kulawa kamar yadda ta kore sa. Dan gyara musu abin da bai yi ba ta yi ta fito. Bayan ta yi wanka ita ma ta kintsa zuwa ɗakin mai gidan dan girkin ta ne. Sosai ya sake mata nasiha da tausarta akan komai, ya kuma saka ta suka sallama da miƙa ma Ubangiji kukansu da buƙatunsu. Sai gashi alhamdulillah ta waye gari zuciyarta sakai har ma da jin zumuɗin komawa asibitin ta ga halin da ‘yarta ke ciki da baƙon duniya da bai san wane ne shi ba. A asibiti kam da daddare an sha rikici dan ɗan jariri dai kuka ya dinga tsula masu na yunwa gabanin asuba, kuma a haka dai maman Halima ta yi ta ƙoƙarin bashi ruwan zamzam da aka haɗa da zuma a ciki. Zinira kam tana ta faman barci ba tare da ta san wace wainar ake toyawa ba. Ko da suka tashi a ɗan barcin da ya fige su bayan lafawa da kukan jaririn, sai maman Halima ta samu sun makara. Lallaɓawa ta domin gabatar da alwala, tana kabbara sallah tamkar jira yake ya fara raira kukansa da muryarsa da ke caucau masha Allah. Sosai maman Halima ta rikice tana a raka'ar ƙarshe ta ji shigowar mutum cikin ɗakin. Ba a yi magana ba dai sai wani irin ƙamshin turare mai shegen daɗi da ya gauraya ko ina na ɗakin. Tana ƙoƙarin sallamewa ta ji an fice da jaririn da har yanzu kukan yake yi. Saurin sallamewa ta ta miƙe zaram ta biyo bayansa, wayan babu kowa a wajen, sannan babu kukan yaron kuma. Hankalinta ne ya yi mummunan tashi sanin duniyar nan fa babu gaskiya a cikinta. A cikin matuƙar ruɗani ta shiga leƙe-leƙe na neman inda aka nufa da yaron. Iya ruɗewa maman Halima ta ruɗe tun tana leƙe-leƙe ita kaɗai har ta nufi reception ta sanar wanda ke zaune a wajen shi da wata budurwa. Ganin yadda take a rikice suka shiga tambayar ta ko lafiya. Ina fa lafiya bayan Allah, ina sallah wani ya shigo ya ɗauke jaririn mu, dan Allah ku taimake ni na shiga uku. Kin ga mama, kwantar da hankalinki, mu a nan ba a wannan, dan asibiti ne da ke tare da tsaro ta ko ina da kike gani. Saurayin ya faɗa da sauri yana miƙiya. Katse sa maman Halima ta, wani tsaro fa a nan yaro, inda da tsaro a shigo a ɗauki jariri har cikin ɗaki? Ku taimake ni, yaron nan ko uwarsa da ta sha wahalar haihuwarsa bata dawo hayyacinta ba balle ta san me ta haifa. Ganin bata cikin hayyacinta budurwar ta fito a inda suke a killace tana faɗin, mama don Allah ki taimake mu ki nutsu, boss yana cikin asibitin nan, kar ki ja mana matsala don girman Allah. San maman Halima ba sauraron su take ba, sai ma hankalin mutane da ta fara jawowa kansu saboda kwakwazanta. A wannan yanayi maman Sadiq da Alhaji da maman Sakina da ta biyo su yau saboda cin mutuncin da Alhajin ya mata suka iso. Jin abin da ya faru ne ya saka hankalinsu su ma tashi, sai dai kafin su ce wani abu sai ga Nurse Salima ɗauke da jaririn a hannu tana faɗin, wannan taron lafiya kuwa? Yayin da ta ɗan yi maganar da ƙarfi ne ya saka yawancin mutanen wajen juyawa suna duban ta. Kafin ma wani ya bata amsa idon maman Halima ya sauka akan jaririn, hakan ya sa ta kwasa da gudu gaban Salima tana faɗin, ya ilahi, to ai ga yaron ma a nan. Kusan duk sai da jama'ar wajen suka sauke numfashi. Saurayi da budurwar nan da ke a reception suka ce, mama abin da muke sanar miki kenan, amma kika gaza fahimta. Mu dai mun san babu yanda za a yi mutum ya ɓata a asibitin nan. Salima da ta ɗan fahimci zancen ta yi ƙaramar dariya tana faɗin, kai mama wai kin ɗauka sace su akai? Asibitin nan yana da matuƙar tsaro fiye da yanda kike zato. Oga ne da kansa ya zo gittawa zai je ofis ɗin Dr. Mahmud ya ji kukansa, shine fa ya shiga ɗakin don ya duba, sai ya samu kina sallah, shine ya ɗauke sa ya fita da shi. Yanzu na shiga wajen Dr. Mahmud shine ya bani shi da faɗa min lambar ɗakin da ya ɗauko sa, gashi ma ya ce a bashi wannan. Ta ƙara magana da miƙa wa mama wata 'yar takarda da ke a linke da alamu suka nuna cek ne na kuɗi. Takardar mama ta amsa ba tare da ta fahimci ta menene ba, yayin da su kuma mutanen wajen suka samu damar yin dariyar yadda ta ruɗe musu ɗazu. Mama ma da su Alhaji duk dariyar suke yi, daga haka suka ɗunguma ɗakin da aka kwantar da Zannira.
Mamaki ya kama mama ganin ashe ma ta farka, har likitan da ya shigo ɗakin duba ta yana ɗan musu faɗa akan fita su bar ta ita kaɗai haka. Haƙuri mama ta bashi tare da masa bayanin dalilin fitar tata. Ya ɗan murmusa yana faɗin, a mama, ai asibitin nan akwai tsaro sosai gaskiya. Motsin kowa da ke ciki ana ganin sa ta CCTV, don haka kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru har ku tafi insha Allah. Allah ya sa hakan, suka faɗa kusan a tare. Amin ya rabbi. Yanzu ga wannan shine list ɗin komai na kuɗaɗen da za ku biya, sai kuma jini da za ku samo yanzu dan za a ƙara mata. Dama jiran farkowarta muke mu gani ko da yiwuwar hakan. To yanzu kam na ga alamar tana buƙatar jini leda ɗaya. Amsa takardar Alhaji yayi yana masa godiya. Daga haka dakto ya fice. Gaban gadon suka su ma duk suka ƙarasa suna ma Zinira sannu, da kai kawai take iya amsa musu ba tare da ta iya kallon su ba. Sai faman haɗiyar zuciya take don ita kaɗai ta san me take ji a ranta. Ganin kamar ba ta son hayaniyar ne ya saka Nurses Salima da ke ɗauke da ɗan jinjirin da ya gama shige mata rai har yanzu faɗin, ina ga bata son yawan hayaniya yanzu, idan kun gama duba ta sai mu ɗan fita waje a bata waje. Gamsuwa da bayanin ta ya saka su amsa mata. Mama ta kalli Salima tana faɗin, yau wai yar nan kin ma sa na tuna, ina dabinon da kika ba da shawara a tauna a bashi? Kin ga yanzu tun daga Alhaji sai ya bashi ɗin ko? Cikin ɗan nuna shakku Salima ta ce, ai ko mama na muku laifi ko na ce shishigi, na zo da dabinon nan dan na kawo miki ne, na biya ofis ɗin Dr. Mahmud ɗin inda na samu oga a can. To da ya sanar min ɗakin da zan kawo yaron sai nake cewa dama can za ni na kai dabino a bashi ko zai rage kukan yunwar da yake yi. Jin hakan ne hakan da kuma kukan da yaron ke yi har lokacin ya saka oga ya amshi dabinon da kansa ya tauna ya bashi, har yana faɗin Allah ya sa ya gaji sunansa. Alhaji da ke sauraron su ya ce, to masha Allah, Allah ya saka masa da alheri, duk da mu ba mu san shi wane ne ba. Salima ta ce, baba ai shine mai asibitin nan. Dukansu sai da suka ɗan kwalalo idanu waje. Mama ta ce, babbar magana, shi ma likitan ne kenan? A'a mama, shi ba likita ba ne ba, ɗan kasuwa ne. Na san dai ba za ku gaza sanin ko jin sunan AK Shira ba a garin nan ba ai. Lalle kam sani ba na wasa ba, duk da dai ba sani na zahiri ba ne, amma wannan sunan ba ɓoyayyen suna ba ne, don a Shira family kowa ya san AK Shira ba ɓoyayye ba ne, ko don gidajen mansa kawai ai sun isa ka san shi, balle kuma hidimar da yake ga bayan Allah mara iyaka. To ai ko baba shine da kansa ya ba ma jaririn nan dabino yau, tare da wannan takarda da nake kyautata zaton kuɗi ne rubuce a ciki. Sosai maganar ta sake girgiza su. Mama ta miƙa ma Alhaji takardar cek ɗin. Amsa ya duba yana jinjina kansa, lalle wani aiki kam sai manya. Allah ya saka masa da alkhairi, ya azurta shi da duk alkhairan duniya da lahira, ya kuma ci gaba da kare su a duk inda ya saka kafa. Kuɗi ne zunzurutu har na 200,000 ya rubuta a nan. Sosai suka ƙara jin mamakinsa, a ce lokaci guda mutum ya kyautar 200,000 wa jariri kawai. Alhaji ya katse zantukan nasu da faɗin, to lalle kam abokina dole ka ci sunan AK Shira ai. Dariya duk suka yi banda maman Sadiq da ta yi ɗan murmushin kawaici, haka ma Zinira da ke sauraron su kawai tana share hawayenta a ɓoye. Alhaji ya buƙaci Salima ta raka shi ya masa godiya, daga nan ya je wajen neman jinin da biyan kuɗaɗen da suka ce. Bata musa ba ta miƙa ma mama jaririn suka fita. Ofis ɗin Dr. Mahmud suka je. Bayan Salima ta yi knocking ya ba su izinin shiga suka shigo. Shi kaɗai ne a ciki, sai dai mayan ƙamshin sa na nan manne da ofis ɗin duk da babu shi a ciki. Dr. Mahmud ya ce, Salima lafiya dai? Lafiya ƙalau doctor, dama baba ne ya ce na rako sa ya ma oga godiya, su ne masu jinjirin nan na ɗazu. Oh Allah sarki baba, ina yini? Lafiya lau likita, ya aikin naku? Alhamdulillah baba, sai dai gashi kuma shi har ya tafi, ka san shi uzuri ba ƙare masa yake ba. Dama yakan zo duk irin wannan rana a tsakiyar shekara da ƙarshen ta ne ya ba da jini in har yana Kano. Yanzu haka ma zai je Lagos ne ya biyo ta nan ya baya, ina kyautata zaton yanzu haka ya isa airport. Alhaji ya ce, Aisha na so kam na gansa ne masa godiya wallahi, sannan ya cika ladansa na ma yaron nan huɗuba da kuma saka masa sunan nasa dan ya cancanta. Cikin jin daɗin wannan karamci Mahmud ya ce, masha Allah, shi da ya faɗa da wasa ashe Allah ya amsa mai, sunan nasa aka samu. Duk da na san yanzu yayi nisan kiwo, amma bara na taɓa sa a waya mu ji ko za mu samu ya ɗaga baba ka zauna. Zama Alhaji yayi yana murmushi. Dr. Mahmud ya ɗauka wayarsa shi ma fuska ɗauke da murmushi ya shiga kiransa, tana gab da tsinkewa aka ɗaga, har ma Mahmud ya fidda ran hakan. Cike da zumuɗi Mahmud ya ce, afuwar ranka ya daɗe, kaga na kira ka. Ban san amsar da aka bashi daga can ba. Cikin yar dariya ya ce, to na gode ranka ya daɗe. Dama masu jaririn da ka ɗauko ɗin nan ne suka zo maka godiya tare da sake kawo sa ka cika ladanka Masa huɗuba da saka masa sunan naka. Nan ma basu ji me ya faɗa ba, sai dai yanda fuskar Dr. Mahmud ta ƙara washewa da fara'a, zaka tabbatar da magana mai daɗi yake masa. Sai kuma ya saka wayar a amsa kuwa ya ajiye gaban Alhaji. Wata tattausar murya mai cike da tarin natsuwa kamar ta rowa suka ji ta ce, "Assalamu alaikum baba, barka da rana." Da sauri Alhaji ya ce, "Wa alaikum salam, barka dai ranka ya daɗe, yaya ƙoƙari?" "Alhamdulillah baba. Yanzu nake jin daddaɗan albishir na samun takwara, gashi kuma na yi gaggawar tafiya." Yanda kake magana cike da natsuwa kamar baya so ne ya saka Alhaji yin murmushi mai faɗi. "Alhaji, ai kowa zai so samun mai sunanka a gidansa ko don tarin alkhairin da ke tattare da kai. Mun ga hidima, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi, amma na so a ce kai ne da kanka kai ma yaron nan huɗuba da sunan da ka zaɓa masa." Kaɗan suka jiyo sautin murmushinsa daga can cikin da sake nutsar da muryar tasa mai sauti a sai ya ce, "Ni ma na so hakan baba, don kun bani abu mai daraja da ba zan manta ba a tarihin rayuwata, amma duk da haka na ba ma Mahmud wakilcin yi mata takwarana huɗuba. Allah ya raya sa, albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa ya zama mai tausayin mu da jin kanmu a nan gaba." A tare suka amsa da amin, kowa cikin jin daɗi, musamman ma Alhaji da ke mamakin yau shine ke magana da yake shira baki da baki ta waya. Wata hikima sai Ubangiji, shi kam dai har abada ba zai taɓa mantawa da haihuwar wannan yaro ba a rayuwarsa. Kamar yadda na bada wakilci ga Dr. Mahmud, hakan ce ta faru. Dan har ɗakin da aka kwantar da Zinnira Dr. Mahmud ya je ya yi ma yaro huɗuba, ya kuma ajiye kuɗi 50,000, shi ma ya ce a sai rago a yanka mata takwaran abokinsa kuma ogansa ranar suna. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake ce muku mu wuni lafiya.